Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Su ne Sila kashi na 13. Eh, ta zo, amma tana jin ba nan ta tafi, ta ce na faɗa miki ta tafi gidan baffanta, sai jibi za ta dawo. Allah ya dawo da ita lafiya, ta faɗa tana cin tuffar. Wai lafiyarka kuwa, tun da ka dawo ofis kake kwance, ko abinci baka ci ba? Me yake damun ka ne? Tashi yayi daga kwanciyar da ya akan kujera yana faɗin. Ba komai, kawai gajiya ce. Zama ta gefen shi tana faɗin. Haifar ka fa na yi, ba wai kai ne ka haife ni ba da za ka dinga raina mini hankali da babu komai. Duk duniyar nan akwai wacce za ka faɗa damuwarka sama da ni ne? Faɗa mini na ji idan da akwai. Ajiyar zuciya ya yi kamar ba zai ce komai ba, sai can ya katse shirin da cewa, ban san ta za ki karɓi zancen ba ne Ammi, shi yasa na kasa faɗa miki. Kar ka damu, ko me ka faɗa mini, da yardar Allah zan zama mai fahimtar ka. Ina yarinyar da nake baki labari wacce ake zargin ta kashe kanta, har na faɗa miki an kawo ta asibiti tana da juna biyu? Ina gane ta. Aisha take ko Zainab? Ka ce da ni ma na manta dai. Zainab ne sunanta. Me ya faru da ita ne? Ko an yanke mata hukuncin kisan ne? Kiɗa kansa ya yi alamar a'a. To menene? Kowanne bawa da irin ƙaddararsa. Na san kin san da hakan ko Ammi? Ina jin ka, kai ni kai tsaye kan gudanar da labarin. Wallahi ban sanya aka yi ba. Ban san kuma taya na soma ba. Kawai dai tsintar kaina a ciki nai. Daina kulle mini kai, warware mini komai yadda zan gane. Me ka tsinci kan naka a ciki? Sun koyar da kanshi yayi yana faɗin. Son ta nake, ina so idan komai ya daidaita ta haihu, na aure ta, na kuma zame wa ɗan cikinta uba. Sakin baki ta yi tana kallon shi har ma ta rasa abin da za ta faɗa. Ɗagowa ya yi yana kallon ta da matuƙar faɗuwar gaba. Kin yi shiru, don Allah ki ce wani abu, tun kan fargaba ta shigar min zuciyata. Kallon da take yi masa ya sa take tsargu, zuciyarsa ta dinga dukan uku uku. Ganin ta tashi za ta bar wajen ba tare da ta ci da shi komai ba, ya sa shi saurin miƙewa yana mai shan gabanta cikin girmamawa. Amma shirinki zai matuƙar jefa ni cikin tashin hankali. Me kake so na ce da kai Hafiz? Ba ka riga da ka gama yankewa kanka hukunci akan rayuwarka ba? To ni me nawa a ciki? Rusunawa ya gabanta yana mai riƙo hannayenta. Kar Allah ya nuna mini ranar da zan yanke wa kaina hukunci ba tare da sahalewarki akan hakan ba. Shi so shu'umin abu ne, yakan zo maka ne a sanda baka yi zato ko tsammani ba, ya kuma shige ka ba tare da ka shirya wa hakan ba. Idan har kika ce a'a, tabbas a'an ce, domin ba zan taɓa yin abin da baki amince da shi ba. Zama ta kan kujera, idanunta kan nasa, ji nake yi tamkar a mafarki, wai kana son gawa. Wannan ko labarin hikayoyi, ai ban taɓa jin hakan ta faru ba. Gawa kuma Ammi, gawa fa kika ce? Eh mana, gawa ce ita. Kar ka manta, ka faɗa min akwai hukuncin kisa a kanta. Kaga kenan, ai sunan da ya cancanci a kira ta da shi kenan. Ajiyar zuciya ya yi kafin daga bisani ya ce, tabbas hakan ne, amma ai babu tabbacin ita ce ta aikata hakan. Shi yasa ma na ƙudurta a raina zan iyakar ƙoƙarina na bankaɗo gaskiyar da take binne. Allah ko? Ta yi maganar cikin gatse. Zama ya yi gabanta zai yi magana, ta yi saurin tarar shi. Idan har kai baka da hankali, to ni ina da shi. Ba zan taɓa amincewa da wannan zaɓin naka ba. In ban da hauka da shirme, ta ya za ka so wacce kowa ya yarda ya shaida kashe mijinta tai? Wato kai ma wasa kake so ka yi da rayuwarka. Shi yasa har kake tunanin kare ta don ƙwato ta daga hannun hukuma, kai kuma ka aure ta a matsayin abokiyar rayuwarka saboda baka da mafaɗi ko? Ammi, kaga ba wani ammi, ban yarda ba, ba kuma zan taɓa yarda ba, sai dai idan babu raina. Wannan kam kana da ‘yancin yin duk abin da ka so. Ta miƙe tsaye tana faɗa. In ban da shashanci, kai da har bai ko an maka shine don ruwan ido irin na ɗa namiji har kake hangen wata, watan ma fargar jaji. Amma ai Hafsat ba zaɓi na bace ita. Na ji, ita ɗin ni ce na sa ka aure ta, kuma ba zan taɓa janye magana ta ba. Idan an yi auren, duk wacce kake so za ka iya aurenta, amma ita dai wannan da kake magana sai idan ba raina.
Barin falon ta yi tana ci gaba da masifa, zuciyarsa ba daɗi ya nufi wajen ƙofa. Idanunsa suka sauka akan Hafsat da take tsaye daga ƙofa. Hafsat, yaushe kika zo? Dama tilasta ka aka yi ka aure ni kenan. Kin ga Hafsat, ba wai kaga ba na son jin komai. Dama ai ya kamata a ce na fahimci hakan tun farko, amma da yake nisa karya ce marar wayo, so ya rufe mini idanu. Duk hannunka mai sandan da kake yi mini na kasa gane hakan. Sai yarda nake da uzurinka na iska da kake kawo mini. Ta yi murmushi tana mai zubar da hawaye. Allah sarki, ni ko me na rasa har ta taka irin wannan matsayin mai girma a wajenka? Duk da kasancewarta mai gungume mai laifi, riƙe kansa yayi har cikin ransa bai so a ce ta ji ba. Amma dai kin san dai laɓa babu kyau ko? Dole ka faɗi hakan tunda na ji abin da baka so na ji. Sannan ni ba laɓa na yi muku ba. Alhamdulillah, Allah ne ya jiyar da ni, na kuma ƙara gode masa da na ji tun kan lokaci ya ƙure mini. Kin ga barin wajen ta yi da sassarfa tana kuka, hakan ya sa ya haɗiye sauran zancen. Binta da kallo ya yi har ta fice daga gida. Niyya ma zan yi ne. Motar sai shiga ya bar gidan gaba ɗaya don wani irin zafi yake ji a zuciyarsa. Tana kicin tana tuƙa tuwon samo ta jiyo tsayuwar mota, tsaki ta yi a ranta tana faɗo. Ko uwar me kuma ya dawo da shi salon kawai ya takura wa rayuwata. Buga ƙofar ta ji ana yi, ta yi masa banza tana ci gaba da sa tuwonta cikin kula. Ganin bugun ƙofar ba na hankali ba ne ya sa ta yi saurin rufe kular, dama ta riga da ta gama kwashewa. Ta fita tana masifa. Yau kuma wanne sabon salo aka tsiro da shi ba za a shigo ba sai dai a damu mutane da buga ƙofa. Buɗe ƙofar da za ta yi sai ta ga saɓanin tunaninta. Kalar rashin sani take yi masa. Hajiya ce ta ce na zo na tafi da ke. Cikin mamaki ta ce, ka tafi da ni kuma? Shin wai ma dai wace hajiyar? Numfashi ya ja haɗi da kawar da kanshi yana furzarwa. Mahaifiyar mai gidan. Ka tafi da ni akan wanne dalili to? Ta yi masa tambayar cike da gyatsi ne. Alhaji ne ya yi hatsari yana asibiti. Zuciyarta ta ba da dum. Wani irin sanyi ta ji kafafunta sun yi, hakan ya sa ta kasa tsayuwa har sai da ta jingina jikinta jikin ƙofa. Zuciyarta na dukan uku uku. Ina jiran ki a mota, ya faɗa yana mai juyawa. Da ƙyar ta iya jan ƙafa zuwa ɗaki, tsayawa ta yi tsakiyar ɗakin. Na shiga uku. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allah na tuba, wallahi ban yi wannan addu'ar don hakan ya zama gaskiya ba. Allah ka taimake ni kar ya mutu, ina zan kai alhakinsa. A tsorace ta sa hijab ta samu har ya ta da mota tana shiga ya ja mota. Lokacin da suka shiga ɗakin ta tarar da mutane, hakan ya sa ta rakuɓe gefe tana rarraba idanu. Hajiya ta take zaune gefen gadon da yake kwance ta yi magana. Zainab, ya kika tsaya? Ƙara so mana. Hajiya Laila ta harare ta tana faɗin. Dan dai kin matsa sai an ɗauko ta. Wallahi da ko faɗa mata ba za a yi ba. Allah na tuba, wacce bata ƙi ma ya mutu ba, ai farin ciki ma za ta yi. Laila, kar na sake jin bakinki. Zo nan Zainab. Ta jan kafa ta ƙarasa gabanta. Yanayin kallon da ta ga matar Alhaji Umar da 'ya'yansa, uwa uba 'yarsa da ta gama fahimtar ta kowa tsanarta, ya sa duk ta ji ta muzanta. Ƙasa dai da kanta, ina wuni? Lafiya lau. Amir, ba ta kujeran nan da take kusa da kai. Ta kafa ya tura mata, ba musu ta janyo ta zauna. Idanunta na kallon wajen da yake, idanunsa rufe sai kan shida aka naɗe da bandeji. Ya mai jiki? Gashi nan bai mutu ba, bare ki zuba ruwa a ƙasa ki sha don farin ciki. Wai Laila, me yasa ba kya ji ne? Ba na hana ki magana ba? Cikin jin haushi ta fice daga ɗakin. Amir, ga takardar magani, ka je ka siyo. Ilham, na'am momi. Ilham da take tsaye gefen gado ta amsa. Zo nan, ta faɗa tana tafiya. Ilham ta bi bayanta. Tun bayan da suka fita ɗakin ya yi shiru na 'yan daƙiƙu. Hajiya ta katse shirin nasu. Ai an yi arziki yadda motar tashi ta yi, dan dai kawai da sauran kwana a gaba. Sannan kuma cikin tsarewar Ubangiji bai ji rauni sosai ba. Wannan baccin ma da yake allurar barci aka yi masa shi yasa. An ce ɗan acaɓa ne ya shigo gabansa. Allah ya ƙara tsarewa ya ba shi lafiya, ta faɗa cikin sanyin murya. Miƙewa ta tana faɗin, ina zuwa. Buɗe idanunsa ya ɗora a kanta tun shigowarta ya farka ya dai yi likimo ne jin faɗan da Anta Laila take yi. Murmushi ya sakar mata, hakan sai ya matuƙar sanyaya mata jiki, ta yi saurin yin ƙasa da idanunta.
Kin ga addu'ar ki ta faɗa bakin 'yan amin ko? Sai dai kash da sauran shan ruwa na. Na san ba za ki so hakan ba. Kuka ta fashe da shi, hakan ya tashi hankalinsa, ya yunkura da sauri zai tashi, zafin da ya ji hakan shi ya sa shi saurin komawa ya kwanta. Yana mayar da numfashi. Idanunsa a kanta ya ce, "Ki yi haƙuri idan na ɓata miki rai." Yi fincikar da Laila ta yi mata ne ya sa ta haɗiye sauran zancen ba tare da ta shiryawa hakan ba. Dama na ji a jikina da hannunki a hatsarin nan wallahi. Shine don munafunci kika zo don ki ƙarasa shi ko? Girgiza kai ta shiga yi tana kuka, sai dai ta kasa faɗar koda kalma ɗaya ne. Don Allah ki ƙyale ta. Zargi ne kawai da zuciyarki da kuma shaiɗan ke kawo miki. Am, dalla can, ai kai an riga da an shanye ka. Baka fahimtar komai. In ban da rashin sanin ciwon kai, mai tafi matarka da har kana ce wannan ba ta da buri sai ganin bayanka. Tashi ya ta ƙyar yana ɗingisa ƙafa ya karasa gaban su, janye Zainab ya yi da garkon da ta yi mata yana faɗin, "Don Allah ki bar maganan nan. Sam abin da kike zato ba hakan ba ne." Wani irin kallo ta watsa masa tana faɗin, "Saboda wannan figaggiyar mai kama da figaggiyar kazar da aka zuba wa ruwan zafi, ka wani taso duk da raunin da yake jikinka? To bari ka ji, dole sai ta bar asibitin nan wallahi, ko na yi mata shegen duka. Sannan ki ji ni da kyau, wallahi idan har ya rasa ransa, kotu ce za ta raba mu da ke." Da sassarfa ta fita daga ɗakin tana kuka ba tare da ta kula da kiran da yake yi mata ba. Komawa ya kwanta ransa a matuƙar ɓace, wayar da take gefen shi ya ɗauka ta fincike wayar tana masifa. "Ko me za ka yi sai dai ka yi. Lallai idan har na sake ganin kafar cikin asibitin nan sai ta gane shayi ruwa ne, kuma wallahi duk abin da ya same ka hukuma ce za ta raba mu da ita. Na roƙe ki ki bani wayata na kira Amir ya mayar da ita gida. Ba inda ta sani a garin nan, kar a je ta ɓata. Don Allah." Ya ƙarasa maganar cikin magiya. Tsaki ta yi tare da barin ɗakin da sauri, takaici ya rufe shi, gashi ba zai iya taka kafarsa ba bare ya bi ta. Ba jimawa Amir ya shigo hannun sarƙe da ledar magani. "Sani Daddy, ya jikin?" "Yauwa Amir, dama neman ka nake, maza ka bi hanya ka duba antinka kamar da ita gida." "Anti kuma, wacce antin kenan?" "Zainab, bata jima da fita ba, maza ka je ka duba ta sosai don Allah." "To," ya amsa taƙaice haɗi da ajiye maganin. A hankali yake tuƙi yana duba gefen hanya, fuskar sana nuna ɓacin rai, haka kawai an mayar da mutum direban ƙaramar yarinya. Dan kawai Daddy ne wallahi, da babu wanda ya isa. Sai bulayi take yi tun bayan da ta fito daga asibitin, ta rasa wacce hanya za ta bi. Ta tsaya gefen hanya tana tunanin tarar abin hawa, riƙe kanta tai. To ni wacce unguwa ma zan ce a kai ni ne? Shiru ta yi tana tunanin yadda za ta yi. Ƙarshe dai ci gaba ta yi da tafiya, tana yi tana share hawayen da ke kwaranyowa a fuskarta. Wani tunani ne ya zo mata a rai, ba tare da dogon nazari ba ta tare abin hawa ta shiga, yayin da zuciyarta ta shiga da tsoro. Haka ya gaji da bulayin neman ta, ya koma ya faɗa masa bai ganta ba. "Kamar ya baka ganta ba? Bata jima da fita ba fa. Sannan ina ma ta sani ne da har za ta ɓace wa ganinka? Wai me ya faru ne kake ta faɗa kai da baka da lafiya?" Ta yi tambayar tana mai ƙarasa shigowa ɗakin. "Hajiya, Anti Laila ce ta ƙure Zainab. Gashi ba sanin garin nan ta yi ba, shine na ce ya je ya mayar da ita gida, wai bai ganta ba. Bai kyauta min ba Laila, yanzu duk maganar da na yi miki sai da kika sa yarinyar nan ta tafi. Ki yi haƙuri, amma ko ke kika ji me ta yi ba za ki ga laifina ba. To ai ita ba yarinya ba ce da za a je neman ta. Baka da lafiya kana ta faɗa. Yaron nan tun da muka zo asibitin nan bai zauna ya huta ba." Ajiyar zuciya ya yi kafin daga bisani ya ce, "Hafsat, Anti Laila, don Allah ku tafi gida. Wai korar mu kake yi saboda banzan yarinya da san kana yi ba? Amir, ka je ka sake duba ta, ka je har gida." Ransa ya ɓace fita daga ɗakin, Momi da su Anti Laila suka fita a zuci. "Me yasa zaka ce su tafi?" "Hajiya, ba za su bar na ji da ciwon da yake damuna ba. Za su yi ta sani magana ne. Allah ya kyauta." Shiru yayi, zuciyarsa a matuƙar tsorace yake, yana tsoron kar wani abu ya sami 'yar mutane. Mama da take zaune a tsakar gida ta ɗebo lomar abinci za ta kai bakinta, jin muryar Zainab ya sa ta sakale hannu. Tana kallanta da mamaki akan fuskarta. "Wai gizo kike mini ko kuma dai ke ɗin ce?" Murmushi ta yi tare da ƙarasawa kan tabarmar ta zauna tana faɗin, "Ni ɗin ce dai mama." "Ikon Allah, zuwa ba ko sanarwa, Anya kuwa zuwan nan na lafiya ne Zainab? Tafiya da daddaren nan? Gani nan dai mama. Ina baba? Ya fita, amma na san yana hanyar dawowa. Miƙewa ta yi tana faɗin, bari na kama ruwa na yi salloli. Shikenan, idan kin gama kya ci abincin. Amma fa a tsorata nake da zuwan nan naki. Dariya ta yi, to me abin tsoro tunda dai na zo lafiya. Bata ce da ita komai ba har ta zuba ruwa a buta ta shiga ban ɗaki. Ture kwanon abincin ta yi tana mai yin tagumi. O ni Maryama, Allah dai ya rufa mini asiri, ya sa ba wani abun ba ne. Zaune take gaban shi kan tana kallon ƙasa, zuciyar tana dukan uku uku. Gyara zaman babbar rigar sa yayi, fuskar sa babu annuri. Zana faɗa mini gaskiya. Me ya zo da ke gida a wannan lokacin? Na tabbatar da banza ba ta kai zomo kasuwa. Shi ne ya ce na taho gida, korar kare fa ya mini. Karya kike Zainab, na san waye Alhaji Umar. Ba zai taɓa korar ki ba, bare kuma ya bari ki biyo hanya da daren nan. Gaskiya fa nake faɗa ma, kai ma dai malam da abu kake. Idan bai ce ta zo ba, mai zai sa ta zo? Kar son zuciya rufe ma idanu ka kasa ganin gaskiya. Wani irin kallo ya watsa mata, ko dai ke son zuciya rufe miki idanu ba? Ina zuwa, bari na ɗauko wayata na kira shi. Wallahi idan har ƙarya kika yi mini, sai na lahira ya fi ki jin daɗi. Dan dukan kawo wuƙa zan yi miki. Ta fashe da kuka tana faɗin, ai dai ko ba shi ba ne, tunda yayarsa ce kamar shi ɗin ne ya kore ni. Ta faɗa musu komai ta ƙarasa da cewa, ni kuma tsoro na jikar ta biyo na har gida, shasa na taho gida. Duka ya hauta da shi, mama ta yi saurin shiga tsakani. Ya da duka kuma malam? Au, tambaya ta ma kike? Ai wallahi idan har akwai abin da ya fi duka, sai na yi mata shi. In banda sakarci, ya zaki wa mutum mummunan fata haka? Sannan abu ya same shi yana kwance a gadon asibiti, saboda mahaukaciya ce ke, sai ki biyo hanya ki zo gida. To uwar me zan yi miki kenan? To mai sauraro, saboda yanayi na lokacin nan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe.